Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shi ne ke zama ta wannan kafa ta gidan TV ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi da a koda yaushe yakan yi ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke faruwa a cikin wannan babban birnin tarayya a Abuja da kuma kewaye ta ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki ko kuma ɓangaren siyasa, wanda wasu kuma lokutan muka gayyato shahararrun mutane don mu tattauna da su akan abin da ya shafi gwagwarmayar rayuwa ta yadda aka fara har zuwa wato mataki na shahara. Wanda kuma a cikin ikon Allah yau shirin namu ya yi babban kamu wanda muka amshi shugaban a wato babbar kasuwar nan ta Muhammadu Buhari International Market da ke a wato Maraba, wato babbar kasuwar nan ta duniya wanda ake hada-hadar wato siye da siyarwa a ita wannan kasuwan. Wanda muna sa ran za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi tarihin kasuwan da kuma tarihin kansa, wanda kuma za mu taɓo abin da ya shafi harkar noma da kuma makoman noma a arewacin Najeriya. Sunana Yusuf Shehu Lukuro, wanda a kodayaushe ni ne kan yi ƙoƙarin kawo muku wannan shirin. Amma kafin shi na mai ci gaba, sannan mu shigo da bako, yanzu za mu ɗan ci hutun lokaci, don muka dawo za mu shigo da bakon mu, sannan za mu shiga cikin shirin namu kayan da nan ku dakace mu da wannan ba da jama'a ba. Ta jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun da kai lokaci. Kamar da suka gabata a cikin shirin namu, muna tare da shugaban wato kasuwan nan ta Muhammadu Buhari International Market da ke wato Maraban Nyanya, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa sai Alhaji Ishaq M Yahaya. Ran kaɗai muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai
Da fatan an iso lafiya. Duk da muna kallon kaftan din ne shine zuwanka na farko ko shirin ne shine zuwanka na farko?
Gaskiya Allah bai yi ba sai yanzu kam.
Na'am, to wannan shiri ya taɓa zuwa kasuwan kasuwa biyu kusan ya ɗauko rahoto akan abin da ya shafi a wato ɓangaren da suke sai da wato dabbobi. To ranka yadda kasancewar kai ne shugaban wannan kasuwa, muna so za ka ɗan ba da tarihinka kaɗan, sannan kuma da tarihin ita wannan kasuwa a wannan lokaci.
To, sunana Ishaq Yahaya, ni abin da na karanta tattali, da yake kuma maganan kasuwanci ba wai musamman wai dan na tattalance ba ne na maganar boko. A'a, dama tun da farko akwai shi wannan a jika. Maganan dabbobi kusan tarihi ya nuna ma in muka samu makuwa ko kuma ɓacewa a daji su suke dawowa da mu gida. Saboda haka iyaye sun yi tanaji, sannan kuma mun shiga irin abubuwa na kasuwanci da yawa, kaman sayar da saidawa dai bila adadin da aka yi shi yau da kullum. Kusan har mun ɗan buga keken haya ma, akwai ɗaya ɗaya ana kasuwanci, ɗaya kuma ana wasan sallah kamar yadda ta wuce haka. Sai mu muna buƙatar ma ƙila ai kwana 7 haka ana yi. Saboda a ɗan rinƙa Yawwa, a ɗan yi ciniki.
ɗan yi ciniki.
Saboda haka mu aka gangaro nan kuma muna noma, ana ɗan noma. Ni ne kaman vice president na Cowpea and Beans Nigeria. Sannan ina kuma PRO na masu noman soɓo da kuma saida ta da hada-hadanta gaba ɗaya a duniya. Sannan kuma akwai Sure Shop, ni ne director research nasu Sure Shop musamman association. Sannan in aka gangaro Sure Shop wato kaman wani 'ya'yan itace ne masu kaman fasa dabur.
Sure Shop me kenan?
Suna kama da fasa dabur amma suna magunguna kamar na HIV da sauransu. Sannan kuma in aka ɗan yi gaba akwai musamman kaman masu hada-hadan kayan gona wanda a tsaftace, kaman irin su wanda ake ce musu commodity exchange. Ni ne chairman na North Central. Sannan su dama musamman ana kiransu commodity brokers ko kuma dealing clerks. Su wannan musamman an tsimi da tanaji ya fuskantar da su musamman abin da ake ce da shi ecosystem na commodity, wato commodity exchange operation. Wannan kenan. Sai kuma musamman Sai kuma ɗan wani abu da ba a rasa ba, ana capital market. Na yi ina capital market kamar shekara 10 zuwa 15, wanda sayar da hada-hada kenan na kayan na hannun jari. Sai kuma musamman mun ta'allaka kaɗan a maganar gine-gine da kuma currently ma ina ɗan kaman consultancy, kaman ni ne liaison officer na BAM Project and Properties, masu gine-gine Abuja.
Wato ba dai inda ba ku.
Yeah, wato a buga nan, a buga nan, ana nan. Amma musamman Livestock and Butchers Cooperative wanda nake shugabanta a Muhammadu Buhari International Market, su kuma nan ana hada-hadan shanu ne da kuma yadda shi minista yake nuna cewa akwai abubuwa musamman bayan hada-hada kawai. Akwai kaman jinin nan za a iya saida shi, akwai kaman shi wannan kashi da sauransu za a iya lantarki da shi, akwai kuma kaman ƙasusuwa da kuma fatu. Kusan wa'annan musamman in muka cinye su, mun cinye kaman ayyuka ne na 'ya'yanmu. To sai muke ganin ya kamata mu hankalta, mu ɗauki abin da muhimmanci, kuma mun ziyarce shi lokaci da yawa. Cikin irin abubuwan da ake kenan da kaɗan daga ciki. Alkoro.
To duba da cewar wato tun daga sai da kadire wato hazet, sai ma na rasa to ta ina ne zan fara. To amma dai masu kallo na ce musu za mu kalli wato ita wannan kasuwa. Wasu na kallon cewar kawai shin ita wannan kasuwa kamar bayan da aka gina ta ne sannan wato jama'a suka shigo suka fara hadada, ko kuwa tana da wani tarihi a baya wanda kafin a kai ga an fara datan akwai wani hada-hadan kasuwanci da ake a cikinta?
Tana da tarihi don ya fara daga kamar 99 zuwa yau, amma bayan an gama wancan gwamnati na baya sai Alhaji Umar Almakura ya shigo, sai hassashe ta, ya koma da wannan kasuwar ana kiranta Muhammadu Buhari International Market daga baya kenan. To sai ya zamana kasuwan ta ɗan samu matsala saboda maganar gwamnati da kuma yadda za a tafiyar da kasuwan ya zamana ƙarfen ƙafa. To sai ya zamana kasuwan ba ta samu ansuwa ba, duk da yake da farko an anshe ta an shigo. To akwai mataki na tafiyar da kasuwa. To sai ya zamana jama'a ba su yi na'am da wannan mataki na tafiyar da kasuwa ba. To sai daga baya yanzu, a kusan shekara 7 da suka wuce ko 8 zan ce, mun shigo da wani abu da ake ce mishi kwamiti. Kwamiti ɗin kuma ana kiranta Muhammadu Buhari International Market Kick-Off Committee, wanda muna da 'yan kwamiti ƙanƙanana a ƙarƙashin su, wanda akwai shop, akwai 'yan maganan masu kula da shaguna, shine shop and liaison, akwai contacts and akwai contacts su ma kwamiti ne, akwai security su ma kwamiti ne, akwai admin and secretariat. Duk kwamiti kwamiti mun shirya haka, wanda musamman sai muna ɗan gudanar da tuntuɓa haka na maganar yadda za a shigo kasuwan. To su masu tafiyar da kasuwan sun ba mu goyon baya, musamman saboda sun ga cikinmu akwai wanda suke hoɓɓasa kuma suna da shaguna a ciki, suna son in suka sa kayansu mutane su raja'a a kasuwan. To musamman an ɗan ba da wannan gudumawa, shine aka fara ɗan shigowa. Ita ma gwamnati wani lokaci tana ɗan koran mutane wanda suka saba zama kan titi, wanda shawarar mu ma da ma a dawo da wannan musamman motoci da suke tsayuwa a bakin hanya. In aka dawo da wani ɗan gareji na ɗan lokaci, to dama jama'a sun saba inda ka sauka kafin ka tafi gida za ka ɗan sayi abin da za ka saya, sai ka abin nan. To daga nan sai ya koma kasuwa. To dabarar da muka so mai kenan, sai ya zama na kuma ɓangare can an yi Abacha Terminal. So wato shi ma wannan terminal ɗin shi musamman shi gareji ne, amma interstate. Sai muka ce to wannan tunda interstate ne, why not a yi town, wato cikin gari. In aka shigo Abuja za ka ɗan tafiya, wannan sai a ɗan buɗe shi saboda Shi ne ke kawo tsaiko, shi ne ke cinkoso da kuma musamman za ka ga an haɗa go-slow da sauransu.
Cunkoso.
To mutane ne ke haddasa wannan. In ba haka ba, ai babu wani abu da zai sa daga wannan wurin, daga Keffi zuwa har Abuja, wanda za a samu wani maganan wani tsaiko na wani abu na cinkoso ko wani ya kawo wani go-slow. Amma sai ya zamana da yake dai ka san mutum yana da wahala. To kaman ba a fahimci abun ba, amma ya kawo kuma ci gaba daga baya, saboda gwamnati suna kashe kuɗi, a kashe kuɗi, a dawo a sake kora da. To yanzu a halin da muke ciki, gwamnatin tarayya da ita state an haɗa hannu, ana nan ana aikin wannan wurin, ana daɗa faɗaɗa.
Faɗaɗa hanya.
To Allah ya sa dai kwalliya ya biya kuɗin sabulu, saboda jama'a ko da yaushe in ka fitar da wani abu, wani abu ne za su nema. Don musamman maganan kasuwa.
Na'am, to duba da Na'am, to duba da cewar duk wanda ya ziyarci kasuwan nan, wato zai yaba da irin yadda wato aka zuba shaguna da kuma yadda aka tsara ɓangare mabambanta. Amma abin ban takaici, ga shaguna nan sai ka ga sun ɗauki dogon lokaci, kila ko ba jama'a. Dama wasu suna kallon cewar kamar wannan kasuwa an gina ta ne domin a wato rage wannan cunkoso a da ke bakin hanya. Baka kallon kila gazawa ne da gwamnatin ta tsaya wato ta yi tsari sannan kuma ta bi domin ganin cewar wato an tabbatar da cewar mutanen sun bar bakin hanyar, ko kuwa akwai ɗaurin gindi ne a ƙarƙashin ƙasa da mutane suke samu?
Wato zagon ƙasa ne na wasu wanda suke ganin cewa ko da yaushe suna ɗan samun wani abu daga wurin wasu wanda suke wa baje kolinsu akan hanya. Kamar ma'aikatan KAFDA da ma'aikatan wayansu dai irin kamar 'yan tsaro da sauransu. Saboda idan aka zo aka kori mutum, kwana 2 sai ga sun dawo sun sake maye wuri. To su ma musamman masu mota, sai dai kuma a musamman idan aka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa, zai zamana za a laifi na kan gwamnati har yau. Saboda kamata ya yi a nemi wuri musamman kamar gareji wanda za a kai mutane duk wani kusurwa ko kuma wani kwana wanda aka ga cewa mutane suna zuwa su taru ko don shiga mota ko na, sai a neman musu mafita. In ba a kuma nemi mafitan ba, shine zai kawo tsaiko ko kuma wani cunkoso wajen tafiya a hanya. To kuma wayannan abubuwan suna daga cikin abubuwa da suke tauye kasuwa ko kuma walwalar jama'a. Kuma kaga yadda al'amura suke yanzu na maganar tsaro, to irin wannan abubuwan ba su da fa'ida, musamman kana ganin irin wayannan abubuwan ana zaune, za ka ga wani ya zo ya sa ma mutane wani abu da sauransu. Yana da kyau tunda an fara samun irin wayannan abubuwan, gwamnati ta ankare sosai, ta ankare, ta ba da tsaro, ta killace jama'a, ta tabbatar da cewa wannan wuri ga gareji, wannan wuri ga kasuwa.
Na'am, to duba da cewa za ka kalli ita wannan hanya ta Maraba, guri ne wanda yake mahaɗa, ya haɗa ɓangarori mabambanta, sannan kuma hanyar Maraba tana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da yake wato tana amsan baƙi daga wato mabambantan gurare a wato daga nisa. Za ga mutum kila ko ya taso daga Bauchi ko daga Jos, ba wani gurin da zai zo ran shi ɓaci, kila sai ya zo wannan guri ko yana sauri ko wani lalura, sai ga zai kwashe fiye da awa 1 ko kuma kusan a wato awa 2. Duk da baya na ce ma kamar kila akwai sakacin gwamnati. Misali nan baka, a jihar Kaduna akwai wani guri ana ce mai Maraban Jos, wanda guri ne wanda ake tara tankokin mai, shi ma yana kawo cunkoso wani lokaci. An yi gwamnatoci a baya wanda suka yi yunkurin kautar da wannan cunkoson, amma ba su kai ga nasara ba. Zuwan Malam Nasiru El-Rufa'i sai da aka wayi gari ba wata mota da sunan wai tanka wanda take fakawa, saboda an ware musu wani guri a wato na musamman. Ba ka kallon kamar gwamnatin Nasara in ta kwaikwayi hanyoyin da Malam Nasiru El-Rufa'i ya bi, kana ganin wannan ba zai zama tarihi ba?
Wato kana ji ne, in baka da abu ba za ka iya ba da shi ba. Wato musamman mutane ne wanda muna ganin kamar shi gwamnati ɗin nan ko gwamna da ya shigo zai yi ɗan tunani ya fitar da wayansu abubuwa kamar irin kwatankwacin na shi Malam Nasir El-Rufai wanda ya yi a wasu wurare. Kuma akwai misalai da yawa wanda za ka ba da, ba ma sai ka ba da ba. To amma mutane ne masu ganin cewa suna da ilimi.
To kuma in baka sauraron jama'a, ba za ka samu wani abu wanda za ka sa a aljihu ba har ka ba da kyautan shi. To sai ya zamana abubuwa irin wannan suna ta tafiya, kusan lokacin shi ma har ya zo ma zai ƙare. Sai dai yanzu aka samu aka sa hannu da sauransu. Kuma duk da haka fa ba wai an nemi mafita ba ne na wannan abun. Ya kamata a ce kamar yadda ka faɗi, an samu wuri a ce musamman nan gareji ne wanda ɗan kabu-kabu ko kuma da ɗan goyin nan ne zai zo ya ɗauki mutane masu town service. Shi Abacha, ba Abacha terminal da aka yi shi wannan wurin, an yadda wannan interstate ne. To amma musamman an bar kawai kara zube, sai dai kawai in an tashi rana ɗaya sai a yi wani abu wanda kamar irin su KAFDA da suke ciya da sauransu. Wayansu mutane ne wanda da can musamman ba in ka lura da irin ma bene da ake yi a kan hanya, ai tsari ya ba da, yana da nazari musamman wajen taswira yadda za ka ba da wuri. In ka ba da wuri a yi bene, za ka san irin benen da za a yi, motoci nawa za su taru. Za ka ga an yi plaza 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 wanda idan ka bi gaskiyan wannan taswira ba ma inda motocin nan za su yi parking, amma an yi su saboda san rai. Saboda haka wayansu abubuwa ne wanda musamman silar wannan wuri da ake magana, ai wuri ne da ya fi kusanci da Abuja. Shi yasa mutane ma'aikata kusan kashi 60 zuwa 70 ma'aikata na Abuja ai nan wuraren suke. Saboda haka kuwa idan mutum ya yi wannan tunanin, yana da daman cewa ai a dama duk wurin da akwai waɗansu abubuwa na challenges haka, akwai way out na samun wani abu da ko aiki ko a samun ma mutane aiki da sauransu, wanda za kuma a ci nasara kuma mutane su samu walwala. Kaman musamman a rinka tunanin idan an zo kan hanya me makasudi. Kawai ba wani yawan mutane ba ne ke kawo wannan cunkoson, a'a, kawai san rai ne da aka yi daga gwamnati na barin mutane su mai da hanyoyi gareji.
Da doka ba ta aiki a wajen.
Yawa, amma ba wai wani abu ba ne. Amma musamman da za a ji wannan kiran, a ce an duba wani wuri, an ce ma wani kada ka yi kaza, a sake samun 'yan tsaro su tsaya a nan wurin na shekara 2 ko 3, ba wanda zai dawo wurin. A ce ko da mutum ɗaya ne aka sa a hanyar nan, a ce shi ne police ko kuma shi ne vigilante ko kuma wani abu jami'i, a ce kai mun baka wannan abun, kar wanda ya zo.
Wani dai jami'i.
Ana nan kullum ana biyan shi, ba zai bari a tsaya a wurin ba har wurin ya zo ya cinkoso, a samu an mai da shi kasuwa.
Na'am. A to duba da cewa za mu kalli muka koma cikin kasuwa, wannan shirin ya taɓa zuwa ya kewaye a misali ɓangaren da ake wato sai da dabbobi, wanda mun yi fiyar da mutanen da suke da sai dabbobi a ita wannan kasuwa ta Muhammadu Buhari International Market. Wanda mafiya yawanci ƙorafe-ƙorafen masu sai da sayarwa suna magana akan cewar ba wato yanayin guri mai tsafta, wanda suna kira ga gwamnati ta kawo musu ɗauki. Sannan babban abin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya shine abin da ya shafi wato ruwa, suna fuskantar matsalar ruwa. Ban san kasancewa ku shugabanni kun taɓa naɗa wani kwamiti wanda kuka buƙaci ku je ku ga gwamnan jihar Nasarawa domin ya kawo muku wannan ɗauki, ko ana kan hanya aiwatar da wannan mataki?
Ka san shi gwamnan Nasarawa musamman shi mai ilimi ne. Sannan kuma ko da yaushe in ka je mishi da abubuwa, yana da abubuwa da yawa. To kuma mun gama musamman ma in ka je gidan gwamnati, ko ruwa ma, Allah na tuba, ba a badawa a gidan gwamnatin Nasarawa.
A matsayinka na baƙo.
Eh, a matsayinka na baƙo ba ruwan shi da kai. Na sha zuwa. So musamman irin wayannan abubuwan ne yasa ba, musamman ba za ma ka iya zuwa ka ce wai za ka nemi wani abu a yi ma ba. Saboda mun sha zuwa, an sha zuwa, kuma mun san yadda abubuwan yake. Saboda haka mutum ne mai ilimi, yana ganin ya sani kuma yana yin daidai gwargwado. Saboda haka ƙara a bar shi da kayan shi, in wata gwamnatin ta zo kila a lallaɓa a ɗan samu sa'ida.
Eh to misali kamar matakin ƙaramar hukuma, an taɓa zuwa an samu shugaban ƙaramar hukumar Karu ko?
Musamman shi kaman shi shugaban Karu yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wayansu abubuwa na na jama'a, saboda shi yake ciki, ya san inda yake zuban mai da ruwa. To amma mataki na sama kam da ɗan sauƙi saboda su suna nesa. Ka san duk mutumin da ka zo mai ɗaki shi ya san yadda ruwa ke zuban mai. Musamman mun ga irin ayyuka da yake da abubuwa da yake, amma musamman idan ka yi la'akari da abubuwa irin wayannan masu girma, dole shi ma sai ya nema. To na san mu ko mun sani cewa yana daidai ƙoƙarin shi daidai gwargwado, saboda ko da yaushe yana neman saduwa da jama'a kuma yana ɗan saurara kuma yana yin daidai gwargwado.
Yana sauraron koke-koken al'umma.
Sai dai ka san kuma tilo ne a cikin local government masu yawa. Sannan kuma su kuma gwamnatoci irin wayannan dole za ka bar su da kayansu, saboda wayansu dabaru da za ka kawo ba shine a gabansu ko kuma ya yi musu yawa musamman. Amma shi an sha kai mishi ƙorafi kuma yana yi, kuma koran mutane kan hanya da sauransu. Sai dai kawai musamman irin wayannan abubuwa da muka shayi, suna ba da goyon baya ƙwarai da gaske, har turo wasu ma suka yi musamman su zo su fara aiki akan maganan hanya sosai shi kam. Amma can sama ka san abubuwan suna musu yawa.
Gwamnati dai jiha dai ba a samu wani support dai mai girma wanda
Yawa, Sai dai ba za mu ce abin nan ba, amma dai kamar dai irin wannan maganan gareji din, ba wai sai ma an tashi an yi ma mutum magana ba. Wani abu ne wanda za ka samu ma kuɗi in ka buɗe gareji a wani wuri da sauransu, wanda za a bar kasuwa ya yi walwala. Kai ko cikin kasuwan nan ma za a iya sa temporary garage wanda gaba ɗaya wannan inflow da outflow na maganar shiga wuraren zai zama na da ɗan sauƙi, kuma zai kawo ci gaba da hada-hadan kasuwanci. Sannan kuma jama'a za su raja'a a maganan shigowa wannan ɓangare na Nasarawa. Ko don ma wannan zai sa a daɗa samun arziki mai yawa a Nasarawa. Amma saboda sarƙaƙiya da ake samu shiga da fice, wayansu in kai musu wannan tunanin sai su ga kamar ƙara ka tafi Kano ma ka dawo da za ka shiga wannan wurin. To kaga yana da matsaloli. Amma wayannan abubuwa da suka yi na baya na maganan hanya, kaman za a ɗan samu sauƙi. Sai dai kuma yana da kyau a daɗe dubawa a yi wani gareji mai zaman kansa musamman. Yana da kyau saboda maganar tafiya akan hanya.
Eh, zamanto an samu walwala. A duba da cewar har ila dai muna a wato nan kasuwa, abin da ya baka sha'awa zaka ga matasa ga nan sun jajirce, wato suna neman na kansu a wannan kasuwa. Ka yadda cewar kullum matasa suna cewa ba sa samun aiki, ba aiki, musamman daga ɓangaren gwamnati. Kana ganin cewar in matasa za su ci gaba da sadaukar da kai wajen neman sana'a, misali, zai zamanto za a samu ƙarancin a ce ba a samun aiki daga wajen gwamnati?
Kamar ka sake ɗan tambayan nan saboda mu ga yadda za mu.
Eh, ma'ana kullum matasa suna cewar wato ba sa samun aiki, ba sa samun aiki, amma in ka ziyarci wannan kasuwan za ka ga yadda matasa wasu suka jajirce, wato suna gudanar da sana'o'insu.
Da yake matasan kala-kala ne. Akwai 'yan boko wanda suka yi boko ba sa son su bari, sun fi son a samu custom, immigration da police da sauransu.
To a ta sama.
Kaga wannan kenan. Akwai kuma musamman mutane da suka yi karatu sun dawo suna neman kasuwancin ne kawai su yi, kaman wanda suka ɗan shafe mu. Idan akwai kuma wanda suke son su yi kasuwancin ba su da Jari.
jari.
To akwai kuma wanda ba su da jarin sun san yadda za su fara. Dama shi musamman a tattalance ba kuɗi ba ne maganar Kasuwanci.
kasuwanci.
Idan kana da idan kana da dabaru da hikima, kamar yadda shi musulunci addini ya ce mutum mai hikima, in Allah ya baka hikima ya so hikima ce za ka kawo, in ka sa kaɗa shi ne zai tafiyar da kai a koma me kake son ka yi.
Sai kana dabarun hikima da tafiyar da
Idan ka duba kuma da yake muna da yawa, shi ya sa musamman gwamnati a wani lokacin za ta shigo maganar tattali sosai ta duba, saboda ai ita dama mai girmar da abu ne, musamman saboda A samu stimulation. Ai saboda rashin aiki da ake samu, in muka taɓi tattali za ka ga akwai linzamai. Linzamai biyu ne, sai suka ba da waɗansu abubuwa a cikinsu. Kamar alal misali, akwai abin da ake ce mishi fiscal policy, akwai kuma akwai monetary policy. Wayannan linzamai ne masu za su iya kawo tarnaƙi a tafiyar tattali, sannan kuma za su iya warwararta. Kamar alal misali, idan yau har Najeriya za ta yarda da babban bankin lamuni da kuma babban banki na duniya ta yadda cewa MPR, wato monetary policy rate, zai zauna a kan kashi 27.5.
World Bank.
Kwanan nan aka kawo 26 da kashi da ɗigo biyar. Wato ana ganin ma har ma an sauko da wani abu. To babu wani a tattalin arziki musamman wanda zai girma a wannan turban. Saboda me ake samu, me ka yi? Idan kai business, wani business ɗin za ka ari kuɗi, ba za ka samu kashi 5 ba. Sannan sai ka zo kuma kana neman za ka biya kashi 25 ko 26.5, sai dai ka tafi hursuna. Kaga musamman ma shi ya sa duk ka shiga banki, babu bankin da ma zai burge ka. Saboda banki a Najeriya yana ƙoƙarin ka kawo kuɗi ne ka aje, ya zari na zara, saboda yana aje maka kuɗi. Amma ba wai don ya yi tunani shi kanshi wai ya je ya nemi mutumin da ke da hikima da fasaha ko don zai yi wani abu ba. Ba kasafai ake samun haka ba, sai in gwamnati ta shigo ciki. Shi yasa ake samun irin wuri kamar Bank of Industry da Bank of Agric. Su ne suke da wannan kasadar da gwamnati ta aje, wanda za su iya shiga cikin turmutsutsun. In suka fito ba riba na gwamnati ne dama, sai a yi ta rikici da jama'a kamar yadda aka yi a Anchor Borrowers da Sinaisal. Saboda haka ba zai yiwu ba za ka ce za a yi business sannan kuma ka bar mutane, har ma business ɗin nan ko kuma kasuwancin nan na noma ne, wanda musamman noma idan ka samu matsala a ciki za ka iya samun komai ma ya tafi. Kuma in yayi albarka za ka iya samun kashi 200 ya fito ciki. Saboda haka abin da ka sa yana da fa'ida. To mutane suke jin tsoro, suna jin tsoro. To tsoron da suke ji shi yasa ba sa shiga su nemo kuɗin, saboda kuɗin zai iya sa su a cikin matsala. Shi yasa yanzu ka kamar noma da aka yi wannan shekaran, ina tabbatar maka da cewa noman da aka yi kashi huɗu ɗaya aka samu.
Zai iya dilmiyawa. Me dalili?
Idan ka kashe miliyan 2 a nomanka, ka je ka tambaye shi ko ya samu 500,000 ya fito a ciki, saboda yanayin da aka samu kai. Ko da ka tafi noman ka samu albarka, amma sai abin ya rugurguje ba daidai da yadda ka sayi taki ko wani abu ba da ka sa.
Da farashi.
To sai ya zama na kuɗin ma da ka samu a ciki, a kashi huɗu ka samu ɗaya ne.
Asara ta biyo baya kenan.
Musamman ka je ka binciki manomanmu, abin da suka yi, sun samu kashi a cikin kashi huɗu ɗaya suka samu. To kuma yanzu gashi an sake ruwa ya dawo, kamar an kaɗa ganga kenan. Za a sake koma. To musamman fa da 500,000 ɗin nan a cikin miliyan 2 da aka kashe, 500,000 ɗin nan ne za a koma da shi. To idan aka tsaya in ka lura, babu wani abu da ya nuna haka ɗin ya faru. Sai dai mu a cikinmu na manoma da masu hada-hada muka gano cewa wannan abu ya faru. In ka lura ai yanzu komai an ce ya sauka, kuma akwai dalilan saukarsa.
To amma ba ganin kamar zargin da talakawa suke cewar kamar gwamnati ne ta ba da kuɗi aka shigo da amfani daga ƙasashen waje, wanda shine silar rugujewan farashin kayan amfani.
Musamman.
Baka ganin cewar kamar abin daga gwamnati ne, amma duk da ba a san a wato mai hikimar ta ba, amma ana kallon kungiyoyi kamar irin ku shugabanni wanda ko da shi kuna kira gwamnati kan cewar an karya wato daraja ko kuma farashin amfanin gona, shi ma taki ya kamata a ce a karya shi. Kana ganin cewar shi ma takin an karya shi abin zai zamanto manomi zai samu sauƙi?
Wato idan duk wani abu wanda ake sa cikin a gona, in aka samu rahusarsu, manomi zai walwala, ya saki jiki, ya faɗaɗa gonarsa.
Na to kafin ka ci gaba, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. A masu kallon har ila kuna ta nesa sashen Kaftan TV a cikin shi na Abuja a Yau da ke zo muku a daidai wannan lokaci. Kun ga inda wato muke tattaunawa da shugaban a wato kasuwan nan ta Muhammadu Buhari International Market da ke Maraba, wato Alhaji Ishaq M Yahaya. Kun gani da tattaunan namu wato take kasance a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma lokaci ne za mu je hutun da lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗauka. Ku dakace mu da dawo nan ba da jama'a ba. To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun da lokaci. Yanzu kuma shirin namu a zai ɗauran kaɗe. Barkamu da dawa. Kafin mu je hutun da lokaci, kamar kana tsaka da bayani, za ka iya ci gaba.
Na'am. Duk dai cikin haɓaka ko kuma ci gaba da maganar manoma da yadda abubuwa zai zo kasuwa da rahusa da yadda za a samu ci gaba, a samu bunƙasar alamar, dole fa sai gwamnati ta shigo wannan lamari.
Muna magana ne akan abin da ya shafi farashin taki gashi kuma kana maganar damuna.
Yawa, shine nake ɗora a kai. Dole sai gwamnati ta shigo. Ina ne za ta shigo ciki? Shine ta kama hannayen manoma a abin da suke yi. Manoma ba fa 'yan siyasar manoma ba, wanda za su tafi gona a ƙasa. To shine in aka samu, za a samu a faɗaɗa, a samu walwala, a samu abinci, a samu ci gaba, kuma a dawo da shi, kuma a sayar da rahusa. Lallai idan aka samu taki ya sauko, iri ya sauko, waɗansu abubuwa musamman wanda gwamnati za ta sa hannu kamar irin sprayer, irin su waɗansu abubuwa da sauransu. Sannan ma har ma a gwamnatance akwai reserve reserve wanda gwamnati ke ba da ta daɗi sauko shi. In ta sauko da wannan musamman, to fa za a samu ci gaba, a samu bunƙasa shi, saboda a sake samun bibiya. Don musamman akwai abin da ake ce mishi commodity board. To commodity board ɗin yana taimakawa ƙwarai da gaske, wanda musamman ya kamata a sake dawo da shi, duk da ke shi shugaban ƙasa cikin kusan ƙarshe maganar da ya yi, commodity board ɗin yana da kyau. Kuma mu muna nan ma muna aiki a kai, wanda dan abin ya tsaya ne a federal da state, so mu muna son mu kai shi har ward. Musamman muna da kuma ɗan training da za mu ɗan yi, mu ɗan ba mutane ƙarfin gwiwa na yadda za su samu fahimta, sannan kuma meye suke yi, me za a hassasa musu, yaya za su yi samu danƙon zumunci tsakanin su masu yin wannan abubuwan da gwamnatinsu na ƙaramar hukuma. Duk akwai wannan shirin wanda insha Allahu za mu bi ƙarƙashin wasu wanda suke da 'yanci su ba gwamnati shawara da local government shawara, wato ƙaramar hukuma da kuma state da jiha kenan, da kuma ita federal government, kamar irin su Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission.
Na har ila da magana akan abin da ya shafi taki da kuma kayan noma. Kana kallon a iya cewa gwamnati wato ba ta bincike ko kuma ta tsaurara wato nazari akan abin da ya shafi makomar manoma ba, duk da ana kallon cewar kamar a bara kullum talaka ba abin da suke magana sai akan tsadan a wato kuma kayan abinci? Ko ita gwamnati ba ta iya bambance wato masu noma ne na can ƙasa da kuma abin da ya shafi talakawa, wanda su kuma kullum sukan je su siyo kayan masarufi wanda za su ci? Kila wasu na kallon cewar kawai ita gwamnati ta fi la'akari da wato masu zuwa shago ne wato su siyo, ba kuma asalin wanda ya shafi su kuma suna cire kuɗin su ne su sai iri da tsada, sannan kuma sai taki da tsada, ya kai ga wannan abu ya faru. Kana kallon a iya cewa gwamnati ta samu ƙarancin Wanda za su faɗaɗa mata bincike domin su ba da shawara ya zamanto abin bai raunata wasu ba?
Suna da ilimi, ba su da ƙarancin sanin wannan abun. Wanda ke shigowa hannunsu ne suke daidaita shi, sai suke ganin kamar su za su iya tarairayarsa. Kamar shi CBN da aka ba shi 3 point something trillion ya yi, ai an gano cewa wannan abin da ya tafi wajen manoma kusan kashi 70 bai tafi ba.
Me yasa?
Saboda yadda aka samu matsala da yadda ita Babban Bankin Najeriya ma'aikatarta suka riƙe kuɗin, shi yasa ka ga ai da Cardoso ya zo ya yi waje da su, ya kore su. Saboda yadda suka tarereye abin, suka bari ya lalace a hannun waɗanda aka ba. To kaga ba wai ba su sani ba ne, suna da ilimin, suna da akwai su. Amma sai dai nan maimakon mu hantari mutane, sai mu ba su mafita. Mafita shine lallai a yi aiki da masu ungiyoyi da
Ƙungiyoyin manoma.
Kamar masu ƙungiyoyi da kuma su ƙungiyoyin manoma ɗin, amma ba wai don a ba su wani abu hannu ba, har da hakimai da dagatai. Lallai in aka yi aiki da masu ungiyoyi, sai an ma fi cin sa'a, saboda ai su ne za ma a ce su kawo wanda suka san suna noma kuma me suke nomawa, wanda a unguwoyinsu duk sun sani, da dagatai sun sani, da masu hakiman sun sani.
Ƙwarai kuwa. Saboda a cikin suke rayuwa.
haka Yawa a cikin suke da sai a zo a ɗauki wani daga CBN ko wani abu. A'a, shi wayannan kayan bai kamata ma ba ana ba wasu. Ya kamata
To amma ba ka ce akwai 'yan boko, akwai manoma 'yan boko, akwai manoma 'yan siyasa, akwai kuma asalin manoma.
Yawa, to ai daga nan ne idan aka zo za a yi wannan, sai an fifita 'yan siyasa, shi yasa ake samun wannan madakalar. To amma inda za a tafi can direct, sai sun fi ma samun 'yan siyasa wanda za su so su natural, saboda sun samu mafita, za su soka. Amma ba wa'annan wanda za su yi ɗorin ɗorina, a baka 10 ka ci 9 ka ba da ɗaya ba. Eh, so haka suke samu matsalar da suke samu. Amma inda za a fito da shi a ce, to mai unguwa, mutane nawa ne kasan suna da noma, suna gona a wurinka? Shikenan an fita. Sannan kuma kada a ba mai unguwa, kada a ba hakimi, a je musamman a ce, to kai ɗan Tata Fertilizer, ko kai BUA, ko kuma kai Dangote, ko kuma wani dai gashi nan, kai ka kawo wannan kayanka da ka sai saidawa ɗin, ka je ka sa a gona kaza na iri, ka je ka sa taki a gona kaza. Kaga wannan ya zama kwangila, ya san gonar da zashi, ya san lokacin da zashi.
Ƙwarai kuwa.
To in mutum mai gona kawai sa mishi hannu zai yi, ya ce mishi ya kawo taki, an zo an yi spray, an yi kaza, shikenan. Amma musamman yanzu sai a ce a'a, sai ka bi ta hannun Central Bank, shikenan an gama da an gama da Na'am.
To ranka da a gurguje, ana nuna mana lokaci Yayi. Ka ce kana ɗaya daga cikin shugabannin wato manoma zoɓo a Najeriya. Shin shi ma wannan ɓangaren ya samu karyewan farashi ko yana wani mataki ne?
Shi bai samu karyewan farashi ba. Dalili, an samu tsaikon ruwa last year, sai ya zamana sun kuturce, wanda aka samu sun yi kyau kaɗan ne. To yanzu shekara da ya wuce kusan an sayar da shi a karye 800,000, 900,000 zuwa miliyan 1. Amma yanzu in ka kawo soɓo, in ka bani soɓo yanzu, zan iya baka miliyan 3 tan ɗaya.
Kai tsaye.
Kai tsaye, saboda an samu rashin shi. Saboda haka muna son manomanmu, inda hali da ni ɗin ma gaba ɗaya za mu tarkata, za mu koma noman soɓo da citta.
Har da ni a ciki?
A musamman saboda yana da fa'ida. Muna da statistics na abubuwan da muke fitar.
Ƙididdiga,
Musamman kamar daga 150,000 ton, muna son mu ninka shi ya kama kamar 200,000 muna fitarwa, musamman wajen fitarwa. To amma yanzu muna wajen ɗari ne da wani abu, 100,000 zuwa 150. To amma muna son mu kai kamar 200,000 da wani abu, saboda ana buƙatar sa sosai, saboda ai shi magani ne. Yanzu ai muna samun mutanen da suke yin Lipton da sauransu, kuma yana saukar da hawan jini da sauransu. Musamman akwai abubuwan da yake kai, abubuwa na champagne ɗin nan wanda suke yi a waje, wanda ya fi tsada da zoɓo ake yi. In ka je za ka ga ana ta maka tarairaya, sai ka zo sai ka ga zoɓo ne a ƙasan waje, sai ka ce wannan abun Da ka rena.
Ka baro shi a Najeriya.
Kamar Mexico su suke sayan soɓon wanda ake fitarwa waje kamar kashi 60 zuwa 70. To kaga su suna nan har sun ɗan yi mana wani ɗan aiki haka na wanda ya zo kuma ya zama na bai da daɗi, saboda su suke fixing price da sauransu. Duk dai muna son in gwamnati ta ɗan samu lokaci ko kuma don muna nan muna ta rubutu a kai, muna son a canza akalar abubuwa.
Ta waiwayo ku.
Saboda haka soɓo abu ne mai kyau.
To kun taɓa kai ma shugaban ƙasa ƙorafin?
To, kaman wannan ƙorafe-ƙorafe, wato abin gwamnati ta rena noma fa ƙwarai da gaske, saboda yadda suke abubuwan nasu, musamman ba saurarar irin wannan abin suke ba.
Ko ministan noma kun yi ƙoƙarin ganin sa?
In suka zo kawai za a ce dama abin da aka saba yi ne, whoop, sai a ƙyale ku. In ka zo za a yi maka hada hada hada, amma daga baya maimakon a saurare ka ga inda za ka tafi, sai ka ga an warware abun, sai a ce USA, a ce kaza, a ce kaza. To musamman Okonjo Iweala ta sa wa'yansu abubuwa guda biyu a gaba, tana nan tana aiki, kamar shi wannan wake da kuma citta. Tana nan har mun yi abin da ake ce mishi TOT. Wato dama shi abin da ya sa ƙasan waje take rejecting ko tana da abu, akwai abin da ake ce mishi a maximum residue level. Wannan maximum residue level, wato ainihin wannan acids ko kuma toxins a cikin wannan feshi da ake yi, yawansa yana kai wani Munzali wanda kamar ƙasa irin su EU, wanda suke EU da kuma America da wayansu wurare, ba sa cin wani abu wanda yake da content na chemical wanda ya kai kamar kaza, sai ya sa ake dawowa da shi. To yanzu ita wannan mata ta kawo mana sauƙi, muna nan muna ta bibiyan abun, kuma insha Allah za mu fara fitar da shi wake.
Na'am, to ana gaya mana lokaci a cikin minti 1, me kiranka ga 'yan Najeriya da wani lokaci?
To, 'yan Najeriya a tashi tsaye, manoma su tashi tsaye su kama gwamnatin abubuwan da ke damun su, ba wai su yi saman baƙo ba shiru. Ya kamata su fito su yi magana, saboda gwamnati tumbin giwa ce, tana da abubuwan da take yi saboda ta saurare su. Musamman kafin shigo nan akwai wa'yansu wanda suka kira ni, kamar irin shugaban dankali da kuma shugaban karat. Sun ce akwai wani musamman wata tafiya da za a yi wanda za a tafi wajen Ooni of Ife. Daga nan kuma mu san su wadawa za a shigo. In aka shigo sai a ga yadda za a yi tafiya, yadda gwamnati za ta samu warwara, ta san yadda za ta taimaka wa mutane ba da ta saba ba. Kawai a ba wannan, a ba wannan, a ce an ci kuɗi. Saboda haka muna kiran kowa ya zamana.
To ciya muna Muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma kai gida lafiya.
Daidai, insha
Muna fatan kuma ka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za ka ƙara ba mu dama.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shi namu na Abuja a yau. A madadin bakon namu wanda wato ya kasance a cikin wannan shi namu na Abuja a yau, Alhaji wato Ishaq M Yahaya, wato shugaban wannan babbar kasuwa ta duniya, wato Muhammadu Buhari International Market da ke Maraban Karu, wato jihar Nasarawan tarayyar Najeriya. A duka a madadin sai kuma waɗanda wato suka taimaka mana shirin ya zo cikin nasara, tare da injiniya da kuma wato wanda suke lura da na'ura mai ɗaukan wato hoto. Ni Yusuf Shehu Lukuru wanda na saba kawo muku ga wato gabatan kunnen shirin a daidai lokacin nake cewa mu haɗu a cikin wato wani sabon shirin na wato mako mai zuwa a daidai lokacin cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma'asalam.